An yi wannan a Kano ko ba ba? Ya yanka ubansa, nan ma an yi. Na'am, yaro ya kashe ubansa, ya yi albarka? Shi yasa za ku ga sau da dama yara, idan mutum yana da hali bai damu da 'ya'yan talaka ba, to ku lura da yaransa, za ku ga yaran kuma sun zama Allah ya watsar da su. Sai ga yaran ba shiriwa, ƙarshe sai ga yaran sun zame wa rayuwarsa matsala. In bai sa ba, su za su sa masa hawan jini su ƙarasa da shi. Ka ce ba ka son 'ya'yan talaka, Allah ce ba ya son naka. Yanzu babban matsala da muke fama da ita, rashin aikin matasa. Matasa ba aikin yi, karatu ya gagara, an mai da mu baya. Wallahi inda akwai atta'awun, akwai taimakekeniya tsakanin al'umma, da wannan matsala an magance ta. Ku saurara ku ci. Yanzu barazana da ke fuskantar mu, hankalinka ba zai tashi ba sai ka zagaya jami'o'in Najeriya. Duk jami'ar da aka fidda list na admission na jami'ar, wallahi ka ganin baka sa ba sai ka fashe da kuka ga musulmai nawa ne, wa'anda ba musulmai ba nawa ne. Ban ce maka faculty na Hausa ba, ban ce maka faculty na Islamic studies ba. Je ka faculty of law, je ka faculty of medicine, je ka mechanical engineering, je ka civil engineering, je ka water resources and environmental engineering. Zagaya dukkan wasu courses masu tsada, kaga 'ya'yanmu nawa ne, 'ya'yan da ba namu ba nawa ne a ciki. Idan wata jami'a za ta yi convocation, za a yaye ɗalibai wanda sun gama digiri a matakin digiri na farko ko digiri na biyu ko digiri na uku. Ku je ku duba ku ga 'ya'yanmu nawa ne, waɗanda ba 'ya'yanmu ba nawa ne. Wallahi mun yi karatu da yara da sun taho daga kudu, suna faɗa mana coci ke ɗaukar nauyinsu. Me ke ɗaukar nauyinsu? In ya taho ko koma gida ba zai yi ba. Idan an ba da hutu, za a turo masa abin da zai ci ya sha da bukatarsa. A hutu ma ba zai je ba. A hutu zai ɗauki wato course outline na semester da za ta zo, ya fara karantawa tun kamin a shiga semester. Masallatanmu yara nawa muke ɗaukar nauyinsu? Da Allah, wannan masallacin na Kandahar, in mun ce muna so mu ɗauki nauyin yara 10 duk shekara, za mu iya ko ba za mu iya ba? To dan me ba za mu yi kwamiti ba? Liman ya zama ciyaman na kwamiti, a ba da sanarwa: ya ku jama'a, ga kwamiti mun yi domin ɗaukan nauyin 'ya'yanmu su je su ƙaro ilimi, muna so ku ba da tallafi. Za a ba da ko ba za a ba da ba? Wallahi ko taron mu na za mu iya tara abin da za mu iya ɗaukan nauyi. A sa a wannan asusu, a yi sanarwa a ce to bana likitoci muke so, saboda haka duk yaron da ya gama sakandare yana da 5 credit including math and English, kuma ya yi science subject, muna so ya kawo mana result ɗinsa, mun za mu sama masa admission a jami'a. Idan aka tara, sai mu yi screening, mu ga waɗanda zai as the best, mun san su ƙwaƙwalwa da buƙatar mu za su biya mana. Ba da mu 'ya'yan waye ba ne, mu dai musulmai ne, buƙatar mu ta biya. Idan muka same su a masallacin, akwai 'yan boko a ciki ko babu? Akwai rijistirori ko babu? Sai mu samu 'yan bokon da ke cikin mu a masallacin, sai mu ce to ku mun ɗora muku nauyin tafiya admission. Wasu tafi Bayero, wasu tafi ABU Zaria, wasu tafi Tafawa Balewa University Bauchi, wasu tafi Modibbo Adama University Yola. A zagaya wa'annan University of Technologies, jami'o'in da ake da su, a je a samo wa yaran admission. A sanar a masallaci mun samu admission na wayannan yara guda 10, muna buƙata su zo. A zaunar da su, a kawo maluma su musu wa'azi, su tunatar da su Allah. Mu ce za ku tafi jami'a da ambition na ku dawo ku taimaki addini, babban buƙatar mu da ku kenan. Bayan an gama musu nasiha, a je a biya musu kuɗin registration, a saya musu katuwar jaka, a ba su kuɗin sayan hand out, a saya musu madara da shinkafa da makaroni da taliya da Indomie da gudu. A ce bismillah, maza ku tafi. Duk bayan wata 3 mu tara ladan, mu ce ladan bi mana sawunsu. Ladan ya bi jami'a jami'a, duk jami'a da je kira su: dan Ladi, ya karatu? Ce karatu ga muna ana fafatawa. To ka ƙara dagewa nan, ko shekaran jiya na ji liman yana maka addu'a, yana Allah ka taimaki dan Ladi. Dan Ladi ya ce Allah ka na'am, ya ce ga ai 12,000 masallaci sun ce a kawo maka, a ƙara ci gaba da sayan garin kwaki da siga da kabin biskit da Ovaltine da Bournvita da gudi gudi. Da Allah wayannan za su gamo karatu su dawo su samu aiki, ka je kana musu magana Islam ce ba za su saurare ka ba. Idan muna da masallacin juma'a guda 10 a Katsina, kowanne ya ɗauki nauyin mutum 10, a kowace shekara mun ɗauki nauyin mutum nawa? Wannan shekara mu ce likitoci zalla, mun yi producing likita 100. Baɗi mu ce engineers 100. Gata mu ce wayanda suka karanta larabci muke so, mun yi producing din masu larabci mutum 100. Na gaba mu ce muna neman masu Islamic studies. Na gaba mu ce muna neman civil engineers. Da Allah daga nan zuwa shekara 10 mun yaya yara guda 1000. Yara dubun nan suka shigo Katsina, akwai wata kujera Su iya mamaye ta ba. Akwai ofis da zaka je kana maganar musulunci, ana kai ku saurara ku ji, ku kun cika zafin kai, religious extremist. To amma babban matsalar mu shine ba a ta'awun. Yaro yayin da ya tafi karatu a jami'a, ba ruwan kowa da shi, daga shi sai baban shi. To in ba an yi sa ya gane addini ba, in ya dawo shi ma sai ya ce daga shi sai tsoho, ba ruwansa da ku. Ko kuma kuna nan zaune Katsinawa, sai kun ji labarin an bashi permanent secretary a ma'aikatar aikin gona a Abuja, sai ku cika bus bus, sai ku je, "Dan Ladi, to ka san dai kai dan mu ne, billahi lazi tare da babanka muka yi wargin kasa, kuma mun abubuwa lahiya lumi." Wallahi sai rinka muku kallon hadarin kaza idan ba a yi sa ya san addini ba. Kenan muna da bukatan kada mu takaita kowa sai 'ya'yansa, mu faɗaɗa, mu ga ya za mu ɗauki nauyin 'ya'yan talakawa, ya za mu yi. Ya kamata a ce mu ji majalisar dokoki ta jihar Katsina da sauran jihohinmu na arewa, mu ji majalisa ta zauna ta fidda doka cewa daga yau ba wani ɗan kwangila da za a ba kwangila a cikin jiha sai ya kawo wa gwamnati takarda da ke nuna 'ya'yan talakawa nawa ya ɗauka nauyi domin su je su yi karatu, wayanda ba su da alaƙar jini na iya ko na baba tare da shi. Da an ce ga kwangila za a bayar, kowa ya kawo quotation. In ka kawo, a ce to ba kayan kitanda ba, haɗo da takarda, 'ya'yan talakawa nawa ka ɗauka. To billahi lazi sai Allah ya kaddaro, to ni bai kaddara na ɗauka ba. Gwamna ce to ba matsala. To kaddara guda biyu Allah ya yi: Allah ya kaddaro ba za ka yi ɗaukar nauyin 'ya'yan talakawa ba, mu kuma Allah ya kaddaro matsiyaci, ba za mu ba kwangila ba. Get out from my office. Za a fara samun ci gaba ko ba za a fara samun ci gaba? Wanda ya kamata mu rinka ji a jihohi kenan. Dole sai an ɗauki mataki. Idan ba an ɗauki mataki ba, to baya za a bar mu, kuma an rinka barin mu a baya kenan. Mun yi wata seminar a ABU Zaria, Institute of Education. A ciki akwai wani farfeso, Farfeso Isaac Adole na University of Ilorin, ya gabatar da paper a taron akan Islam and secularism. Sai magana akan wasu matsaloli da suka tada hankalinmu, sai muke cewa ya kamata a ɗauki mataki. To amma daga ina za a fara ɗaukan matakin? Sai muka ce ku farfesun mu da ke jami'a, ku ya kamata ku fara ɗaukan mataki a fidda wani blueprint. Sai wata magana ta tada mana hankali, sai kalle mu ya ce, "Allah sarki, ga labarin tambaye ku, farfeso nawa ne kuke da su musulman a jami'a?" Sai ya ce, "Ku saurara ku ji, university da na fito a cikinta tana daga cikin jami'o'i da ake da farfesoshi da yawa musulmi. Akwai farfeso 170, amma musulmai a ciki ba su kai guda 20 ba." Kai nawa ba? Wai nan ne muke da dama dama. Farfeso 170, namu ba su kai 20 ba, nan muke da dama dama. Akwai faculty da zaka je ka samu ba mai sallah ko kwara ɗaya lecturers na faculty ne. Za a daina karatu ne dan mu ba mu yi? Fasawa za a yi? Najeriya fasa tafiya za a yi? Ba abin da za a fasa. Kenan abin da ya kamata ku yi, masu hannu da shuni da 'yan siyasa, ku fito ku ji tsoron Allah, ku taimaki 'ya'yan talakawa, a inganta musu ilimi, domin nan gaba su za su dawo su riƙe al'umma. Wannan shine abin da za ku yi. Allah ya rufa muku asiri. Matukar kuka tsaya ba ruwanku da 'ya'yan talakawa, ba ruwanku da iliminsu, ku kwashe 'ya'yanku kun kai ƙasashen Turai suna karatu, kun mai da 'ya'yan talakawa 'yan banga, kun ba su 'yan sara suka. To ku saurara ku ga sakamakon Allah. Tun a nan duniya sai Allah ya haɗa ku da bala'i kamin a tafi ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Saboda haka ya ku bayin Allah, ƴaƴa suna iya zame maka bala'i, suna iya zame maka fitina idan baka yi abin da ya kamata ka yi ba. Allah ka gafarta mana. Fitina ta huɗu da ke gaban ɗan adam ita ce fitinar mata. Matan banza da ke kan hanya, a'a, ba ma su ba, matarka ta aure ita ma fitina ce, balle ta banza da ke kan hanya. Yanzu fa hanyoyin zina an watsa su. Yanzu kaga dan boko baya zina yana samun kuɗi, to sai kaɗan. Ɗan kasuwa yana samun kuɗi bai zina, sai kaɗan waɗanda Allah ya ce ta. Kai, 'yan siyasa, ɗan siyasa yana samun kuɗi bai zina, sai wanda Allah ya ce ta. Yanzu fa matarka ko ƴarka sai ka rasa maya zaka. In ka kai ta jami'a, lecturer ta shi zai nemi zina da ita. In ka tura ta asibiti ba ta da lafiya, likitan da zai duba ta shi zai nemi zina da ita. Yanzu likitoci a asibiti, abin da bai ta haka ya kara ba, sai ce mace sai ta tube sun ta shi ne buƙatar sa kai ga tsiraicin mata. Akwai su ko babu? Ban ce duka haka ake ba, amma dai akwai ko babu? Idan ta shiga tasi, dan tasin ya nemi zina da ita.
Akwai ɗan wani ɗan ƙaramin keke da ake cewa a daidaita sahu. Ya ake kiran shi a na irin na fedin? Yan kurkura. To direbobin yan kurkuran nan akwai na Allah, amma akwai yan banza kuma. Akwai na, akwai kuma matsiyata. Saboda mafiya yawa mai suke ɗauka? Mata. Ko wanda da ya ga wata kyakkyawa kuma ita ma ya kurkura ya sa ta cikin kurkura, to ba zai ƙara ɗaukan wata mace ba duk inda zai kai. Ita kadai zai bari a ciki. Duk inda zai je ita kadai. Ga ɗan kiɗi ya danna a ciki, wani rege ko wani abu yana tashi. Daga nan sai ga ya fara magana da ita. Matan mutane ko 'yan mutane ka ɗauko ta, kana magana da ita, ƙarshe sai kaga ya fara tado mata da maganar batsa. Da an yi rashin sa'a dama lalatacciya ce, shine an gama lalacewa. To wai yanzu ina zaka sa kanka? Kuna ga abin da ya faru kwanaki Kano, 'yan sanda fa suka yi wa yara fyaɗe, yarinya fyaɗe. 'Yan sanda, jaridu sun buga, jaridu sun yi mai sun buga, jami'an tsaro fa. Yarinya babanta ya mutu, marainiya, ta taso daga gidan marainiya ce yarinyar, ko uba ba ta da shi. Ta taso daga mahaifiyarta ta je gidan baban nata wanda ya rasu. Tana dawowa kan hanya, ɗan acaɓa ya ɗauko ta, sai fitilar ɗan acaɓa ta mutu. Lokacin duka bai wuce ƙarfe 9 na dare. Kusa abin da ya faru? Suna zuwa sai ya ce, to kin ga tunda fitila ya mutu, bari mu sauka mu tura mashin ɗin, kai 'yan sanda su kama mu, na san halin su. Ana turawa kuma sai aka samu 'yan sanda. Suna zuwa suka ce, kai, ina za ka je da mashin? Ya ce, a mashin ɗin fitila ce ta mutu, shi za ke tura. Suka ce, ba mu yadda ba, muna tuhumar ka, kai abin zargi ne, wannan mashin ɗin sato shi kai, muna tuhumar ka. Ya ce, wace irin magana ce wannan? Sai dai dan sandan ya ce, to hau mashin ɗin ka tada shi mu da gaske kake. Ta caɓa ya hau mashin ya ki, ya murɗa mashin ya tashi titi sai ya damƙe shi, ya ce, to na same ka da laifin hawa mashin ba fitila. Ƙarshe suka tada wa ɗan acaɓa hankali, sai suka gigita shi ya rure. Sai suka ce, to yanzu yadda za a yi, kai mun baka dama ka wuce, amma ita wannan ba za mu barka ka tafi da ita ba, za mu ɗauke ta a mota mu kai ta gidansu, domin kai ba mu yadda da kai ba. Dan acaɓa ya samu kansa da ƙyar, ya buga mashin ya yi gaba. Suka ce mata ta jira har 12 dare. Yarinya karama ai shekara 10 sha wani abu. Ƙarshe suka ɗauke ta, ɗaya je da ita ɗakinsa, ya ɗauko bindiga AK-47 ya kuke ya nuna mata, ko ta dai zina da ita ko ya harbe ta. Ta tsorita a cikin daren, yarinya budurwa ya disbajin ɗinta, sai da ya kace-kace da ita ko ina jini jikinta. Da safe kuma ya kira wata 'yar sanda, ita ta ɗumama wa yarinyar jikinta, sannan ta ba yarinyar aron kayan da za ta saka. Sai da ya aje ta kwana 18, kullum sai ya yi zina da ita. Gidan su yarinya ana neman ta ba san inda take ba. Ƙarshe yarinyar aka ɗauke ta, sai kuma ya rinka kai wa 'yan sanda ɗan uwan shi, yana karɓan kuɗi suna kwanciya da ita, ya samu source of revenue. Ƙarshe maganar ta zo ta bundo, DPO ya yi ƙoƙari ya lulluɓe maganar, ta gagara, saboda 'yan jaridu sun buga labarin, 'yan ƙungiyar 'yancin ɗan adam sun ji sun ɗauka, mu kuma masu wa'azi 'yan isar da saƙo mun fara isarwa baya ta za ta. Sannan aka yi da cewa an kore su daga aiki, aka gurfanar da su a kotu. To wani irin bala'i ne ake cikin su? Kuna ji kwanan nan wata mata a nan Kano, wani ya ɗauke ta, likita ne, ya je zina da ita cikin daren kuma ta mutu. Da aka zo bincike aka samu mata aure ce, ta bar gida da sunan za ta je anguwa. Ashe wannan hijabin da ta sa ƙarƙashin ƙasa ta ma tsere, ana zuwa ta cire saman shi kenan, dama tsukakkun kaya ne a jikin da ta tura hijabin cikin jaka. Ƙarshe wani ya ɗauke ta ya je zina da ita kuma ta mutu a hotel ɗin, wanda mijin saboda bakin ciki ko sallar jana'iza ta bai je ba. Yanzu duk titin da ka bi, duk inda ka shiga mata ne tsirara. Gefen hanya in ka ga allo, duk tallar da za a yi da mace za a yi tsirara, ko ba haka ba ne? In talabijin ka buɗe dole sai ka ga mace tsirara, ko ba haka ba ne? Idan wani ya bugo maka waya sai ka ji muryar mace. Ƙarya nake? Idan mutum ya bugo maka waya, ka buga wani waya, sai aka yi rashin sa'a wayar tana kashe ko yana wurin da ba sabis, muryar namiji ne za ta yi maka magana a kwamfuta ko muryar mace? Sai ka ji wata muryar mace mai zaki, "The number dial is not available at the moment."
Allah ya tambaye ku, duk wannan hikima ce ta yada zina ko ba hikima ce ta yada zina ba? Why? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fi. Manzo Allah ya ce fattaqu dunya wattaqun nisa. Ku yi taka tsantsan da duniya, ku yi taka tsantsan da mata. Annabi ya ce farkon fitinar bani Isra'ila ta kasance cikin mata ne, ta hanyar mata halaka su ta zo. Ka wallahi matarka ta aure ma tana iya kai ka wuta. Matarka ta me? Ta aure sai ta kai ka jahannama. Ala rama tashi je ka Suratut Taghabun. Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani. Allah ya ce inna min azwajikum, lalle daga cikin matanku inji Allah, wa auladikum, da wasu daga cikin ƴaƴanku inji Allah, aduwwan lakum, Allah ya ce abokan gaban ku ne, maƙiyanku ne inji Allah. Fahazaruhum, Allah ya ce ku yi taka tsantsan da su. Wasu daga cikin me? Matanku. Dawa amarya kanan tana iya zama bala'i a gare ka. Ta tsakiya, uwar gida, tsakar gida, turakar gida, kai kuryar gida, duk suna iya zama maka bala'i baka sani ba. A da labarin baku misali. Wai mutum ne ya je kasuwa ya siyo zannuwa masu kyau kamar Super Hola, zanin da ya kai 17,000 zuwa 20,000, ko Super Exclusive ko Aura ko wani abu. Ya sayo turmi uku, ya zo ya samu matarsa a gida, ya ce ai zannuwa na so miki. Ta ce na gode. Sai ɗauki turmi biyu sai ya bata. Ta karɓa, ta ce na gode. Ta ce to wannan turmin guda ba da na gani a hannunka? Ya ce a mahaifiyata na sayawa. Wa ya sayawa? Nan take sai ta haɗa fuska. Ta ce na garan ki ya ɓaci. To Alhaji, ni kai abin naka ne ban gane ba. To ita ma hajiya yanzu ita inna ta zama kishiya ta ce ko menene? Za a ce wai zani ma sai ka siyo mana iri ɗaya. To in ban da karambani irin naka, yanzu inna shekarunta ta san me ake cewa Super Holland, ta san darajar zani ne ko kima zani ne? Ga zannuwa nan yan 1,300 ba za ka saya mata ba, zanin 20,000 to ya za ta yi da shi? Ina za ta kai shi? Ni wallahi abin da ake a gidan nan ban gane kan shi ba. Wada bakin to ki haƙuri, gashi ki hada duka guda uku. Gobe in na je kasuwa na siyo mata Cote d'Ivoire. Zai siyo mata me? Zai siyo mata Cote d'Ivoire. Zai siyo mata Cote d'Ivoire. Wai zai siyo mata na 3,000. Da labarin tambaye ku, wannan matar ta zai masa sanadiyar ta yau ta kuma ta zai masa ba? Masoyiyarsa ce ko maƙiyarsa? Da Allah, nawa ne cikin mata suke raba miji da yan uwan shi? Yanzu akwai wasu da dama, Bahaushe na cewa da ka haifi dan boko kare ka haifa masa mata. Kun san me Bahaushe yake nufi? Shi dan boko matarsa ta fi uwarsa, baban matarsa ya fi baban shi, uwan matar shi ta fi uwar shi, kannan matarsa sun fi kannan shi, yayun matarsa sun fi yayun shi. Zaka ga wai yayanka yana cikin rufin asiri, amma ko kuɗin makaranta yake so ya biya maka sai dai ka je wajen matar shi. Kawai ka ga ƙato ya je ya durƙusa wajen matar yaya yana anti anti anti. Ya je yana yi wa matar yayan shi ladabin da ba zai yi uwar shi ba, saboda in bai mata ladabi ba yayan ba zai taimake shi ba. Ko zai taimake shi? Ba zai taimake shi ba. Kannanta idan an ba da hutu duka a gidan za su zo su yi hutu, shi ba kannansa ba su yi hutu a gidan ba. Wannan matar ta zama bala'i ko bata zama bala'i ba? Mata yanzu abin da suke yi shiga boka ya ake don a mallake kan miji. Kun san bala'in da ke faruwa? Yanzu mace in ta je wajen boka tana so ta mallaki kan miji, abu biyu zai ce ta kawo. Abu nawa? Biyu. Abu na farko da za ta ce ya kawo mata shine jinin hailanta. Ya kawo mata jinin mai? Jinin haila. Abu na biyu, ta kawo masa maniyin mijin. Ta kawo masa me? Maniyin mijin. Saboda haka da hailata ta zo sai ta ɗabi jini sai ta sa a kwalba, jinin haila, sai ta jira. In hailata ya ɗauke, mijin ya sadu da ita, yana tashi sai ta shiga banɗaki ta rufe.
Ya ɗauka ta je ta yi tsarki ne, ta yi ta matsa gabanta, sai manin ya fito ya shiga cikin kwalbar, sai ta kai wa boka. Da ta kai wa boka, shi kuma sai ya fitsari a ciki, sai ya gauraya, sai ya ɗauko allo, da wannan najasa zai rubuta ayoyin Ƙur'ani. Idan ya gama rubutawa, ya sa fitsari ya wanke, sai ya zuba a kwalba, sai ya bata, ya ce ki sa masa cikin abinci, idan ya ci an gama. Ku ji kuma wannan kazantar bala'in, kuma abinci za a sa wa mijin. Ta ce ba matsala, na san yadda zan yi, miyar da ya fi so miyar ganye, to ita zan masa, in sa busasshen kifi da kayan ciki da kori da onga da thyme da na yi overdose na daddawa, ba zai gane ba. Kawai ka zo kai ta sharɓan miya, ka ɗauka ka sharɓi daɗi, ashe ka sharɓi najasa da bala'i. Kawai sai ka zama ɗan kalata ce. In ta ce gabar, ka ce sak. In ta ce baki, ka ce ƙirin. Sai abin da ta gaya maka. Ka ga mutum jikinsa na rawa, ƙarshe ta mallake shi, bai iya taimakon kowa, dukiyar sai abin da ta yi ga dama da shi. Kai, akwai matan da ke kashe mijinsu don su mallake dukiyarsa. Mace ta kashe miji don ta mallake dukiyarsa. Wannan masoyiyarsa ce ko abokiyar gabarsa? Wallahi wani uwa yana gaya ma abin da ya faru kwanan nan. Wata mijinta ya mutu, ɗan kwana kaɗan wata ta je duba ta, ta same ta ta sa disco tana rawa. Ta kalle ta ce, ke sai ka ce ba ke ce mijin ke mutu kwanan nan ba? Ta ce, ke da Allah rufe mun baki, ni wallahi wannan mutuwar ni yanci ta sama mun, yanzu zan fara rayuwa, yanzu za a. Wannan masoyiyarsa ce ko makiyarsa? Kai, Allah ka gafarta mana. Fitina ta biyar da ɗan adam ke fuskanta ita ce fitinar aboki. Fitinar me? Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah madaukin sarki ya ce wa yawma ya'addu zalimu, in kiyama ta tsaya rana ce da za ka ga azalumi yana cizo ala yadayhi akan hannun shi. Ya kulu, sai ka ji na cewa ya laitani, ya kai tona, ittakastu ma'ar rasuli sabila, ina ma na riƙe hanya tare da manzo. Ya wailata, ya halaka ta, laitani, kai tona, lam attakiz fulanan kalila, ina ma ban riƙe wani a matsayin aboki ba. Allah sarki, ya rashin sa'a. Yace laqad adallani an zikr, wannan aboki na shi ya batar da ni daga, ya raba ni da Alqur'ani mai girma. Azzikr huna bi ma'ana alqur'an. Ba da izja'ani, bayan Qur'ani ya zo mu. Lalle ko abokinka ya zama shaida. Wa kana shaytanu lil insani kazula, shaydan ya kasance mai kaskantar da dan adam ne. Dan labarin tambaye ku, mutane nawa abokansu suka koya musu zina? Da baya zina, amma abokansa mazinata ne. Duk sanda aka zauna tadin zina za a yi. Ya ce billahi ne wata yarinya na samu ba gani ba, da na mata kiss sai da na tsotso wani zare-zare hakan nan. Shi kuma ustazu tun yana daurewa sai ya fara dan mutsu mutsu haka. To gobe ba ya sa ba sai su jefa shi cikin ruwa. Ma'aikata nawa abokansu a wajen aiki suka koya musu sata? Nawa? Yanzu idan an samu sabon ciyaman na local government ya ci zaɓe, wani zai zo da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya ya taimaki al'ummarsa, amma da ya zo sai ya samu wani sakataren local government, wani shirgegen barawo, ma'aji katan barawo, auditor katan barawo, store keeper katan barawo, da dan bareren barawo. Yana faruwa ko ba faruwa? Ya zo da kyakkyawan niyya, amma gashi ya fada tsakiyar matsiyata. Sai ya fara attending office, sai su ce suna son ganin shi. Sai a zauna, su ce to ranka daɗe, we are here. Ta ce o su dogo dai har yanzu ba a girma ba. Raƙumi sai mu za ta yi kalli kaza, ya ce ke saurara, billahi lazi dan girma an girma, sai dai ki ce an girma ba hankali. Allah ka raba mu da malaman bid'a.
Ɗaya daga cikin magabata yana magana da ɗansa, sunan yaron Yahaya. Sunan yaron me? Yahaya. Sai yake cewa yaron, ya kai Yahaya, ya ce in ganka a gidan giya ya fi mun sauƙi akan na ganka gaban malamin bidi'a. Kun san dalilin da ya sa faɗi haka? Yanzu ka samu ɗan giya yana shan giya, in ka ce masa ba kyau, me zai ce? Zai ce akwai kyau? Zai ce Allah zai bashi lada? Da zai ce, zai ce to shedan ne ya jefa mu a ciki, a taya mu addu'a. To amma shi dan bidi'a in ya cinna maka bidi'a, ka saba wa Allah, ka yi wa Allah zanga zanga, kuma gani kake lada Allah zai baka. In an zo ba wa'azi kuma ka tada rikici, ka ce za a raba ka da hanyar Annabi Muhammadu. Shi yasa Sufyanu Sauri yace al bid'atu ahabbu ila shaytani min al ma'asiya, fa innal ma'asiyata yutabu minha wa amma al bid'a la yutabu minha. Sufyanu Sauri yace shaydan yafi murna da dan bid'a fiye da mai sabo. Yace domin sabo ana iya tuba, amma shi mai bid'a ya ɗauka ma lada Allah zai bashi. Ku yi ta bala'i da shi, kana so ka raba shi da bala'i, shi kuma yana riƙewa gongom, yana cewa ko bala'in ko kafar katako. Allah ka gafarta mana. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana
فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi yaki da wa'azi?
إذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A yan uwa musulmai, saurara da Allah, a saurara. A mun saurari wa'azi daga bakin Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi, wanda insha Allah yanzu akwai sanarwa da za mu gabatar. To insha Allah za mu gabatar da to Malam Abdul Basir mai za mu gabatar da Malam Abdul Basir ya rufe mana wannan taro da addu'a. Akaram kallahu, bismillah. Sannan akwai wa'azi gobe na mata, mata kadai za a gabatar da wa'azi gare su a gobe da ƙarfe 10 a makarantar firamare ta ƙofa abin ga ta sabuwar unguwa, makarantar firamare ta sabuwar unguwa Ƙofa Kaura, insha Allah misalin ƙarfe 9 na
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك اللهم ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. ثم أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna jaddada godiyanmu ga Allah mahallicin halittu, abin bauta na gaskiya, wanda ya kaddara mana wannan tattaruwa a wannan wuri mai albarka, ba don komi ba saboda gudanar da nasiha ga 'yan uwa mata musamman a wannan gari na Katsina, a wannan unguwa ta Sabuwar Unguwa, wanda malaminmu Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe zai gabatar. Kafin fara karatun malam, ina so in yi amfani da wannan damar in ba 'yan uwa mahalarta wannan taro haƙuri saboda wasu mahimman uzurori da suka ainihin wato tarbe mu wajajen fitowa da wuri. Sannan yanzu haka abin da nake so gaya mana cewar ya zama lallai ne dole tunda an alkawarta cewa sai an fito, ba wai dan an gaba abin da ake ba, amma dai insha Allah ta'ala yanzu ba tare da bata lokaci ba zan kira Alaramma Muhammad Awwal Musa unguwan Mai Kawo Ya ci gaba da yin karatu kafin isowar malam, mu samu abin da muka samu. Da fatan iyaye mata za su yi abin da suka saba, su gwada halin sanin ya kamata, a samu natsuwa, a samu saurarawa, don a samu albarkar da ake samu ta ainihin wato sauraron littafin Allah idan ana karanta shi. Kada a zo kuma garin neman wato lada ko neman kiba a samu rama. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Muna fatan za a samu kyakkyawan natsuwa. Allah ramma Muhammad Awwal, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta, makarantar da ake yi wa laƙabi da Abu Zar, a kuma cikin wannan gari na Katsina, fadar jihar Katsina. Ba don komai ba sai saboda gabatar da nasiha ga 'yan uwa da iyaye mata kan wasu matsaloli da suka shafi addini. Jiya an gabatar da wa'azi da daddare wa maza, to saboda haka ana so a yi balancing, sai aka ga ya kamata a shirya wannan wa'azi shi kuma domin iyaye mata. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Abubuwan da za mu faɗa da mu da ku, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Ba dogon wa'azi zan yi ba, domin muna kan hanya, muna da doguwar tafiya yanzu a gabanmu har zuwa jihar Bauchi domin gabatar da wani program mai kama da haka, wanda tafiya ce mai nisa daga nan. A sanadiyar haka wasu kalmomi zan faɗa takaitattu, daga nan sai na cika wa riga ta iska. Allah Ta'ala ya samu dace. Wato akwai hikima sosai wajen irin wayannan lakcoci da ake shiryawa domin iyaye mata, domin mata su fahimci addini abu ne da yake da muhimmanci. Duk yadda maza suka gane addini, idan mata ba su fahimci addini ba, matsala za a samu. Ba dan komai ba, saboda mata su ne masu lura da tarbiyyar 'ya'yayenmu, kuma kalmurabbi ya kunul murabba, kamar yadda mai reno yake haka wanda ake reno yake zama. Idan Mai reno ba na ƙwarai ba ne, wanda aka rena shi ma haka zai zama. Idan baka iya tafiya ba, duk wanda zaka koya wa tafiya, shi ma tafiyarsa za ta zama a karkace. Kenan wannan ya nuna karantar da mata muhimmancinsa bai gaza karantar da maza ba. Wannan ya sa muka yi ta fama da 'yan bid'a a baya. Ba zan manta ba, lokacin da aka buɗe makarantar mata ta farko a nan garin Katsina, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna yana ba mu labari, ya ce za ka ga abun mamaki, wasu na karantarwa, wasu na gadi a bakin ƙofar aji, saboda kamar duniya za ta tashi, an zo da sabon lamari, waya za a buɗe aji a rinka karantar da mata. Yadda abin ya faru a Katsina, haka ya faru a cikin ko'ina a Najeriya. Wai mun buɗe aji muna karantar da mata, mun zo da sabon lamari. Sai ka ji mutum yana cewa shi san bai yadda ba. Muka ce musu, a karantar da matan nan fa a Qur'ani muka gani. Allah ne da kansa ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد.
Na'am.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Muka ce Allah ne ya faɗa a Qur'ani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan ku, ku kare iyalanku daga shiga wuta. Muka ce Allah ne fa ya ce a karantar da mata. Yan bid'a suka ce ba su yadda ba. Muka ce ga hadisi ingantacce a cikin Riyadu Salihin, mata sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce kai annabin maza ne kawai ko har da mata? Yace ni annabin maza da mata ne. Suka ce to ka buɗe aji kana karantar da maza, suke jin wa'azinka, suke sauraron abubuwa, mu an bar mu a baya. Annabi ya ce ku taru a wuri kaza ranar kaza, zan rinka zuwa ina karantar da ku. Muka ce annabi shi ya fara buɗe ajin mata. Suka ce to ai ku ba annabi ba ne, shi annabi in ya shiga cikin matan mutane ya karantar da su ai ba matsala, to amma ya za a yi kawai wani kato ya zo ya karantar da matata? Muka ce annabi idan zai je ajin nan karantarwa ba fa shi kadai yake zuwa ba, dan ya nuna mana abun sunna ne yakan ɗauki Bilal ibn Abi Rabahin, da shi ake zuwa. Idan annabi ya yi wa mata wa'azi su kawo gudunmuwa, Bilal ne yake karbowa. Shi kuma Bilal ba annabi ba ne, saboda haka gashi an je karantar da matan tare da wanda ba annabi ba, nan ko me za ku ce? Suka ce mu dai ba mu yadda ba, ba zan bar wani kato ya karantar da matata ba. Karshe muka ce to in dai jahilcin nan kayan daɗi ne, a ci daɗi lafiya. Muka rabu da su, muka fita harkar su, muka buɗe azuzuwa, muka yi ta karantar da matanmu. Da tafiya ta tafiya, sun fara samun matsala ko ba su fara samu ba? Karshe sai aka gane cewa fa akwai matsala. Wato matsalolin ta hanyoyi da dama. Farko dai ya ce ba zai ɗauki matar sai kai wani ƙato ya karantar da ita ba. Sai kuma muka ga su idan an yi aure, ranar da za a yi wankin ango, to a wannan rana ko ran da za a kai amarya, bai wuce sati ɗaya ba na yi lakca a jihar Zamfara a cikin garin Gusau, wata ta rubuto tambaya, wai turgeza da ake yi wa amarya, wankan da ake yi wa amarya in za a kai ta gidan miji, wai me hukuncinsa? Mace budurwa za a aurar da ita, haka za a tube ta tsirara, daga ita sai gajeren wando, wai ana mummurka mata lalle a tsakar gida, tana ihu, ana waƙa, maza da mata an cika gidan, yi wa amarya tsirara, wai ana shafa mata lalle, wata na ba da waƙa, wata na ansawa, ana ayyare turgeza. Muka ce to ku kuna da matsala, ya kuke amarya ma ba uwar gida ba kun tube ta tsirara, kati sun shigo suna kallon da ba ma kato ɗaya ba. Suka ce mu dai ba za a karantar da matanmu ba. Muka ce ba matsala, a ci gaba da turawa. A shi da ya ce ba zai bar matarsa wani kato ya karantar da ita ba, idan ba ta da lafiya kuma sai mu ga ya ɗauko ta shi da kanshi, ya tafi asibiti ya kai wa wani katon likita, katon ma watakila katon arne. Haka ne ko ba haka ba ne? A makaranta ba ita kadai bace, tare da mata yan uwanta. Nan kuma likitan shi shi kadai ne. In akwai benci a ƙofar ofis din, ya ce to kai zauna, ke shiga daga ciki. In ta shiga ya ce cire wannan abun, wai fire ita ce wannan abun.
Ta cire hijabi ta aje. In mata ratayo dan gyalen nan da ake cewa ta yani gantali, duk ta cire. Saboda tsabar koro likitoci, har dan wani labule labule suke zagayawa haka da dan gado. Ya ce ta kwanta, ya bi jikinta duk inda yake so ya taba, ya lallagude ta, ya lallagude ta. Ya makala wasu 'yan robobi na iskanci a kunne, yana mammannawa, yana lagudawa. Na'am, sai ya gama sannan a ce wancan ya shigo. Ya ce, ya likita, ka bincika? Ya ce, na bincika. Ya ce, likita, da Allah ka caza ta sosai, ka caza, ka caza ka. Likita ya ce, na caje ta gaba ɗaya, ba inda ban caza ba. Ya ce, to ya za a yi? Sai ya ɗauko takarda ya bashi, ya ce biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Ya ce, to likita, na gode, sauna kira mani shashasha, in kaga sakare ku taho tare. Shi dai mugun abin da bai so kada a karantar da ita addini. Ya yadda haƙaton arne ya ma taɓa jikinta, ba wai ya magana da ita ba, duk ba laifi ba ne. Shi dai musulunci ne bai so ta gane. Muka ce ba matsala, a ci gaba da turawa. Sai ga su idan za a tafi kai amarya, za su bazama su cika titi, wata ta ɗauko waye, wata ta ɗauko waye, ana tafiya ana ɗaga murya, ana iskanci, ana fitsara, a zagi uwar miji, a zagi uban miji. Ɗaya tana waƙa ana ansawa, ana tauri ya ci tauri, tauri kike uwan miji da tauri, tauri kike ku. Amma dai duk wannan babu matsala, tun da dai ba addini za a koya ba, a ci gaba da nausawa haka. Muka ce ba matsala, a nausa. Idan matanmu sun fito da hijabi akan hanya, a turo yara suna musu ihu, ana kuliya a leda bag, wai kuliya a leda bag ko aljana a kwaba. Idan kai ta wajen Kaduna kuma, idan mata sun fito da hijabi za su tafi makaranta, sai a sa yara su biyo su suna tantabarun jahannama, tantabarun jahannama, tantab. To yau mai cewa tantabarun jahannama shi ma uwarsa na sa hijabi, kenan ta zama tantabarar. A ba baki na kuka ji ba, kar ku je ku ce na ce wata mata tantabarar jahannama. Na'am, a ci gaba da turawa. Ƙarshe matansu ba su iya ibada ba, ‘ya'yansu ba su iya sallah ba. Kaga mace tana sallah, ga goyo, yaron ya fara cin abinci yana tsula mata fitsari, tana jijjiga shi, tana waiwaiwa, tana masa ashar, sai ka ce baka tsiniya. Ƙarya nake? Tana jijjiga yaron yana ihu, wai sallah take fa bata gama ba, ta wayo ta kalle shi ta ce kai dan. Akwai wacce wai tana girki tana sallah, kuma wai har ta je kicin ta iza wuta, ta ɗanɗana miya, ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, duk sallah take bata gama ba. Na'am, da Allah in tambaye ku yanzu, da tafiya ta tafiya, yan bidi'a ma sun buɗe makarantar mata ko ba su buɗe ba? Kenan wannan ya nuna abin da muke yi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To Allah muna maka godiya bisa wannan. Saboda haka ya ku bayin Allah mata, abin da muke roƙon ku, karatu da ake koya muku a makaranta, ku rinka aiki da shi, kuna ɗabbaka shi a zamantakewar ku da mazajen ku. Shi miji alamun matarsa na karatu a wajensa, ya ga halinta na canjawa. Da kullum sai ta yi dambe da kishiya, ya ji gidansa ya zauna lafiya. Da bata damu da umurtar 'ya'yanta da sallah ba, ya ga ana kiran sallah za ta yi sallah kan lokaci, ta umurci 'ya'yanta da sallah. Da akan naman miya sai ta ci masa kwala, ga ta da shegen kwaɗai sai ka ce mayya. Yanzu kuma ta gane girman Allah da matsayin Allah, ta gane durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Da akan zanin haihuwa bai da hali, ana iya yin bala'i a cikin gidan, ya ga ɗabi'a ta ta canja. To wannan shine abin da miji zai yi alfahari da shi, ya ce matarsa tana zuwa makaranta. Ya ku mata, akwai wani sabon salo da ya shigo cikin al'umma yanzu, wanda idan ba a ɗauki matakin gyara shi ba, to ba a san inda bala'in zai tsaya ba. Da dama daga cikin mata ba su ɗauki zaman gidan miji addini ba ne. Da dama daga cikin mata abin da suka ɗauka zaman gidan miji kamar business ne. Idan tana samun kuɗi, buƙatar ta tana biya, to lokacin ne za ta yi wa mai gida biyayya. Amma idan mai gida yana fama da talauci, to a lokacin ne za a masa fitsara da iya shege a cikin gida. Wannan idan ba mu gyara shi ba, zai ruguza mana gida gaba ɗaya, domin 'ya'yanmu za su tashi da wannan mummunar tarbiyya ta neman duniya. Duniya ta shiga cikin zukatan mata.
Mata da dama zaman aure a gidan miji don duniya suke yin shi. Maganan Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an cire umarninsu daga harkar aure. Wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Alaramma, idan baka manta ba, Sayyidina Umar radiyallahu anhu duk lokacin da zai yi sallar asuba, mafi yawa yana karanta Suratul Ahzab ne a sallar asuba. Idan ya ɗauko Suratul Ahzab yana karantawa, yana karatu a hankali kamar yadda ya saba yin karatu a sallah. Akwai wasu ayoyi da ya zo kan wayannan ayoyin sai rinka ɗaga muryarsa kamar zai fasa masallaci, yana karatu da ƙarfi. Idan ya wuce ayoyin sai ya ƙasa ƙasa da muryarsa kuma ya ci gaba da karatu a hankali. Da aka tambayi Sayyidina Umar, me yasa kake yawan karanta Suratul Ahzab a sallah? Me yasa idan ka zo kan waɗannan ayoyi kake ɗaga murya? Sai ya ce uzakiruhunnal ahada. Ya ce idan ba ku manta ba, ai wata wayannan ayoyin suna magana ne akan matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan masallacin a jikin gidan Annabi yake. Idan na ɗaga murya da ƙarfi, to matan daga cikin gida za su rinka jin karatun. Su nake tunatarwa alkawarin da suka yi da Allah a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku mata, akwai buƙatar mu ɗan tunatar da ku wannan alkawari da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi da Allah madaukakin sarki a zamanin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ku yi koyi da su, watakila ku kasance cikin tawagar su ranar alkiyama idan za a je aljanna. Alaramma, sai Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها، إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na'am. Allah madaukin sarki sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Sai Allah ya ce qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka, matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me aka ce annabi ya faɗa wa matayen? Allah ya ce ka gaya musu, in kuntunna turidna alhayatad duniya, in dai kun kasance rayuwar duniya kuke so, wa zinataha, da ƙawa na duniya, ƙyalƙyal banza na duniya, wannan shine abin da yake ɗauka hankalinku, wannan kawai shine tunaninku. To ni ba duniya na kawo al'umma ba. Fata'alaina, ku zo ya ku matan annabi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, umatti'ukunna, zan ɗan jiyar da ku wani daɗi, summa wa usarrihukunna, bayan na ɗan jiyar da ku daɗi gwargwadon halin da nake da shi, wa usarrihukunna, sannan zan sake ku sarahan jamila, saki mai kyau. Me ake cewa sarahan jamila? Saki wanda ba maka magana a ciki. Haramun ne ka haɗa wa matarka saki da bakar magana, haramun ne ka haɗa wa matarka saki da wulakanci. Ka sake ta kana mata ashar, kana watso kayanta waje, kana cewa kwashe kayanki. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa usarrihukunna sarahan jamila, zan sake ku saki mai kyau, saboda Allah bai yarda mun in ci gaba da zama na aure da matan da banda duniya babu abin da ke cikin ransu ba. To ya ku bayin Allah, ku kalli yadda matan al'ummar mu suke a halin yanzu. Yanzu aure saboda duniya ake yi, zaman aure saboda me ake? Saboda duniya. Yanzu mace idan aka yi aurenta, aka yi sa'a ta auri wanda ke da duniya a hannunsa, an gina mata wani katon flat, an sanya mata terrazzo da marbles da interlocking, an sa mata split air condition, ga wasu timatiman kujeru leather chairs, ga wani katon refrigerator da deep freezer, an cika shi da kayan zaki. Ba ta shan ruwa sai Faro ko Mai Dabino ko Ragolis ko Paradise. Ba ta ainihin wato girki, an ɗauka mata masu girki da masu goge tile da masu flushing banɗaki da masu wanki da masu kashe wutar lantarki da kunnawa. To a wajen mata wannan ita ce ta yi sa a ɗaki. Mijin yana sallah ko bai sallah ba damuwar su ba ne. Mijin ɗan giya ne ko ba ɗan giya ba ne ba matsalar ta ba ne. Mijin mazinaci ne ko ba mazinaci ba ne ba ta da matsala da wannan. Mijin ɗan luwaɗi ne ko ba ɗan luwaɗi ba ne babu ruwanta. Ɓarawo ne dukiyar talakawa ya sayo ba damuwarta ba ne. Kawunan mutane yake sayarwa ba damuwarta ba ne. Duk iskancin da zai yi a duniya, In dai ya tara mata duniya, za ta ji daɗi, ta sheƙe ayata, ta gwangwaje. Zai sayo mata zani mai tsada, super wax ko super holland ko super exclusive ko aura, ko ya kawo mata Swiss lace ko France lace, tana babbazawa gidan biki, tana bubbus kudawa, tana mirginawa, tana billahi lazi from Dubai. Daga to na ji from Dubai, daga Dubai, to kuma sai aka nufi na, sai aka nufi jahannama. To wace riba aka ci? Su ba ruwansu, in dai wannan buƙatar ta biya, duniyar za ta samu, za ta ci duniyar ta da tsinke. To duk shegantakar da duniyar da za a yi ba matsalar ta ba ne, ita hankalinta a kwance ne. Shi yasa sai katon barawo ya nemi aure da alaramma kuma ya kasa alaramma. Yana faruwa ko bai faruwa? Ciyaman na local government ya nemi aure da alaramma, tsakaninku da Allah wa za ku ba? Ba ku an samu ba, kuna rarraba ido. Abin da yake faruwa kenan. Ciyaman idan zai zo hira, zai zo da wata mota ce tana walƙiya, wata 307 ko 406, an ɗaga glass, duk zafin nan da ake ba a ji. Ga wani ɗan cool music yana tashi a ciki, ga ɗan can juice ana kurbawa. In an gama fira sai ya ɗauki raba ta 100,000 ya bata, ya siya mata handset na 80,000, ya haɗa mata intanet, ana firar ma ana browsing, ana shiga duniya a ga me yake faruwa, ana firar. Ana rama kuma ya sauko, zai sako jambarsa da wandonsa da hularsa, ya ce qala Allahu ta'ala. Tsakanin ku da Allah, mai qala Allahu ta'ala za ku ba kowa za a ba? Saboda me? Saboda yadda duniya ta yi kaka gida a cikin zukatan mata. Yanzu fa mata saboda shegantaka, wai mazan ma an kasa su aji aji ne, akwai wai ABCD, wai maza ne. Sai ka ji ana cewa ai yana class A, kai ba za ka gane me ake nufi ba, amma su sun san abin da suke nufi. Wai A, wai accountant kenan, B banker, C custom officer ko chairman na local government, D director, E elected officer, wato dan majalisar tarayya a Abuja ko dan majalisa House of Assembly, F federal government appointment, wani director a Abuja ko wani sakataren dindindin ko wani chairman na wani board and parastatal. Haka za a ta tafiya har a je T. In an ce ma T, to ka samu matsala. Kun san menene T? T, teacher. To da an ce kana T class, to nan take sai a fara maka wata gargada da kyar ka iya gane bakin zaren, saboda duniya ta riga ta shiga cikin zukatan mata. Wannan ne dalilin da yasa za ka ga mace sai ai wa'azi ta aiko takarda, wai yau mijin wata 6 a jere bai taba kwana a ɗakinta ba, saboda bai da lokacinta. Yau yana seminar, gobe yana workshop, jibi ya tafi Las Vegas, gata ana conference a Ghana. Wai shi bai ma da lokacinta wata 6. Iyayenta kuma duk yadda ta yi da su ba za su gamsu ba, ba don komai ba saboda yana ɗan taimaka musu. In ya ɗan kewaya ta gidan sai ya tura wa iyayen 500,000. Saboda haka iyayen su babu ruwansu, bai da lokacinta. Kuma duk garuruwan nan da yake zuwa an san zina yake yi, zai iya ɗauko cutar kanjamau lahira salamu alaikum ya zo ya makala mata. Amma iyayen babu ruwansu. Idan sallar azumi ta zo, za a turo musu bandir na shadda da bandir na atamfa da 500,000, wannan na cefa ne. Idan babbar sallah ta zo, za a turo musu raguna kamar guda 27 da naira miliyan 1. Saboda haka su babu matsalar su, ta zama kayan sayarwa, ta tafi jahannama, Allah ya sauke ta lafiya in ana sauka jahannama lafiya, ba damuwar su ba ne, saboda kawai duniya ake so. Yau an kai matsayin da uwa ita za ta yi wa 'yarta kuɗu ba sata dukiyar miji kamin ta aure da ita. Uwa, yana faruwa ko bai faruwa? Yau idan an ce yarinya ta yi aure za a kai ta gidan miji, sai a je a samo ta tsohuwa wacce ta kwankwaɗi bidi'a ta ƙoshi, wai ta za ta yi yarinya kuɗu ba. Ka ji wata shegantaka. Magabata idan za a kai ya gidan miji ana mata kuɗu ba ya za ta yi miji biyayya ne. To sai a samo ta tsohuwa, ita ko ta zo ta ce ke yan nan dakata, mu muka san jiya muka san yau. To da kika san jiya kika san yau, sai aka yaya iya? Namiji ba dan goyo ba ne. Duk wacce ta riƙe miji a matsayin uba za ta mutu marainiya. Ki ɗau mataki ki yi ta kanki. Wannan shine gaskiyar magana. In ya cire rigarsa dan aljihun lalube duk abin da kika samu. Bai faruwa? Dan kuɗin cefa ne rinka ragewa.
Kin ga ta asubi sanda aka yi aurenta, ɗakin nan ba komi, amma da ta ɗau mataki tana ɗan lalubewa, tana ɗan rage kuɗin cefane. In ya kawo buhun shinkafa, ta auni kwano 5 ta sayar, ba zai gane ba. Ɗan katan na taliya ta ɗan zare ta kai kasuwa. To kin ga tana aikawa gida, aka rinka mata adashe, hannu bibbiyu aka ce ana mata. To daga nan da suka ɗan taru, aka saya mata akuya ƴar kyalla, ta haifi 'ya'ya uku. Yanzu baki ga ɗakin ba, je ki sha kallo. Ɗakin nan ya cika dankam, ta cika shi da kaya. Kwatanan nan har sun tokaro sama ta bakwai suka tokaro, ko ina suka tokaro. Wai ya za a kai ta ɗakin miji? Me ya kawo wannan? Saboda tunaninku na falsafar zama a gidan miji shine duniya. Kuma wannan yasa kuke ganin wulakanci a rayuwarku a halin yanzu. Ku kalli yadda maza suka mai da mata kamar turamen atamfa. Matar ba ta da kima, don ya san saboda kuɗin shi yasa uban ya bashi. In yau ya sallame ta, duk wulakancin da ya mata, tun da yana da kuɗi, duk yarinyar da ya ce yana so za a bashi, ba wanda zai waiwaya ya kalli wani wulakanci yau matar shi. Kaga mutum ya yi wa mace dukan tsiya, ya je hota waje, ya karya ta sai da aka ɗora ta, amma in ta koma gidan iyayen saka tattaro ta, ki yi haƙuri ki zauna, kin ga tun da kika je mun shiga cikin rufin asiri. To in mutuwa za ta yi ita, su ba damuwar su ba ne. Yanzu saboda lalacewa an kai matsayin da wai uban mata shi yake buɗe wa surukinsa wai ƙofa a mota, wanda yake auren yaka, wai saboda tsabar zubewa, wai dattijo ya tashi jiki na rawa, wai mijin yashi ne ya zo, jikin na rawa, ya tafi yana wani dudduka, sai ka ce zai wa Allah ruku, yana buɗe masa ƙofa, wai mijin yashi ne yana yaron nan tun da aka yi abun nan ya riƙe mu hannu bibbiyu, ina za mu yi wasa da shi? To sakatare ne na dindindin a Abuja, ma'aikatar aikin gona, dindindin ko jahannama nan ake dindindin, kuma kana kan hanyar tafiya zuwa can. Duniya ƙarya ne, ba inda ake da dindindin. Saboda haka ya zagi sirikin ya wulaƙanta shi duk ba damuwar su ba ne, su dai ana samun duniya a cikin gidan. Akwai wani aboki na likita ne a Kano, sai yake faɗa min wani abu da ya faru da abokinsu wanda shi ma likita ne. Suna zaune sai ga wata mata ta zo. Matar an kawo ta a wata irin mota mai tsada, motar na walƙiya, ga masu tsaro tare da ita. Da ta zo ta ce likita take so ta gani, aka shigo da shi ofis ɗinsa. Shi kuma yaron ahlus sunna ne, ya sha sunna ya ƙoshi. Da aka shigo ofis ɗin nashi, sai ta ce abin da za ta yi magana da likitan, abin nan security da ke tare da duk su fita waje. Likita ya ce ku fita waje, ka'ida ce tamu ta likitoci. Suka fita, suna fita ta mai da ƙofa ta kulle, sai ta ɗauko jakarta, ta ciro kuɗi daga cikin jakar, maƙudan kuɗi, ta ajiye masa akan tebur. Ta ce likita ya ce na'am. Ta ce ba rashin lafiya ya kawo ni ba, lafiya ta kalau, wannan kuɗin ka ɗauka na baka, abin da nake so kawai ka yi zina da ni. Ana faɗin wannan maganar sai ya ta Annabi Yusuf ya wube miƙe tsaye ce ma'azallah, wace irin magana kike faɗi haka? Ta ce kai saurara ka ji, idan ka yi zina da ni, ni ina ganin Allah ma lada zai baka. Ka ji har ta zama mufti, ita ce wai mai ba da fatawa. Zinan ma tana nema ta halatta zinan ta zama arniya. Ya ce ban gane ba. Ta ce to likita ya zan sa raina? Ta ce mijina yau sama da shekara 1 bai taɓa kwanciya da ni ba, bai da lokaci na, kullum yana hotel da karuwansa, yana tarurrukansa. Na bi duk hanyar da zan bi in shawo kansa yaƙi. Iyayena na yi na yi sun ƙi, na yi na yi su kashe auren, sun ce in na bar gidan za su tsitsine mun albarka, kuma sai dai in shiga duniya ba za su sake zama da ni ba. Ba dan komai ba saboda yana ɗiban kuɗi yana ba su. Ni kuma yar adam ce, akwai sha'awa tattare da ni, na rasa inda zan sa kaina, ga tsaro a gida, babu dama in fita in tafi wani wuri. Wannan yasa ne ƙaryar ban da lafiya na zo, ina so ka biya min wannan buƙatar, ga kuɗi na baka. Yace tace kuma kai sa ka samu lada saboda ka yi ceton rai. Yace to bari faɗa miki, wannan hanyar da kika ɗauko ba hanyar da za ta bulle da ke bace, hanyar da za ta kai ki wuta ne. Tace to ina zan sa kaina? Na yi kukan, na yi, na rasa inda zan shiga. Wai ku ji, saboda duniya sun ɗaure wa ƙarya gindi, 'yar in za ta zama mazinaciya ma ta zama mazinaciya, su dai suna samun kuɗi, ba su da matsala. Wace irin duniya muke ciki? Wace irin rayuwa ake ciki? Shi yasa yau idan kana da kuɗi, matar ka in wuta kace a shiga ma sai a shiga. In dai kamin ka shigo za a shigo da wasu zabi a yanke da kilo na hanta da koda. Idan wata harka ta tashi za ka ɗauki 250,000 ka bata, ko ka ɗauki 500,000 ka bata, ka saya mata mota, in jahannama za a je ita ba damuwar ta bace. Kuma biyayya rau rau rau. In kana so ka ga tsiya, bari bari ka talauce ka zama ba zabuwa, sai ka fi zabuwa ka ga iskanci.
Kenan idan wannan muka ɗauka, mace in ta samu duniya a gidanta shine ta yi sa'a miji. Kenan abin da kuke so ki ce min, matan Annabi ba su yi sa'a miji ba, ko matan Annabi sun samu duniya a gidan? Matan Annabi sun samu duniya a gidan aure? Aisha radiyallahu anha ta ce akan jera kwana 60 a jere ba taɓa ɗora tukunya a gidan Annabi ba. Kwana nawa? 60. Ta ce wata ya kama ya ƙare, wani wata ya kama ya ƙare, wani wata ya kama. Ta ce hilal guda uku a cikin watanni guda biyu ba a ɗora tukunya a gidan Annabi ba. Aka ce me kuke ci? Ta ce al'aswadani, bakin dabino da bakin ruwa. Mun samu ɗan dabino muka ci muka sha ruwa, kuma sai mu dogara ga Allah. Amma sun yi sa ɗaki ko ba su yi sa ɗaki ba? Kenan abin da ake cewa sa ɗaki, ki auri miji baki azumin nafila ya koya miki. Abin da ake cewa sa ɗaki, ki auri miji baki san sallah ba ya koya miki ko ya saki a makaranta ki koya. Ki auri miji baki da hanyar, baki da hadar izo ɗaya, ki haddace Qur'ani a gidan shi. Ki auri miji baki san alifin ba'un ba, ki koya a gidan shi. Ki auri miji baki tashi da daddare ki nafila, ki koya a gidan shi. Ki auri miji baki san Allah ba, ki koyi aqida da tauhidi a gidan shi. Ki auri miji baki san hukuncin jinin haila ba, ki sani a gidan shi. Ki auri miji baki san hukuncin jinin biki ba, ki sani a gidan shi. Ki auri miji baki san yaya za a bauta wa Allah ba, kabli da badi a sallah. Wai wata a gidan mijinta ta yi sallah, ashe kabli ta kama ta, to jahila ce bata sani ba. To kishiya ta dan yi karatu, ta ce yaya kabli fa ta kama ki, ta yi zumbur ta miƙe tsaye tana kada hijabi, tana ke yan nan duba mun da Allah kamin ta cije ni. Ita ta ɗauka kablin ma sunan wani ƙwaro ne. Wannan shine abin da ake cewa kin yi sa'ar gidan miji. Idan akwai wadata a gidan, alhamdulillah, ma ajmalu din wa duniya idza sama. Me yafi daɗi kamar a ce ga duniya ga addini? Abin da nake faɗa kai shine duniya ce kawai zalla ba addini. Idan ga duniyar ga addini, alhamdulillah, godiya za a ƙara yi wa Allah madaukakin sarki. Amma duniyar kawai zalla ba addini, abin da nake so na gaya muku, wannan asara ce, ba ci gaba ba ne. Ci gaba shine zama kin san addini, kin san Allah, kin bi Allah, kun bauta wa Allah. Dan abin da miji ya kawo gode, ya kwakwalo yan masara gode wa Allah, ya sayo miki yar atamfa ta 1200 Nigerian wax. Karki damu da wace atamfa kika ga wata ta sa a makaranta, karki damu da wace atamfa makwabcin ku ya saya wa matar shi, ba ajandar ku ba ne, yatsun hannun ku ma ba ɗaya suke ba. Dan abin da ya kawo gode, sawa abun albarka, ya bashi, kambama shi, yi masa kirari, nuna masa yayi jaruntaka, sai ya samu ƙarfin zuciya. Gobe in ya samu dama sai ya miki fiye da abin da ya miki a baya. Amma ya so ya atamfar shi, ya ɗauro a bayan kekensa sifili, ya kawo, yana murna, jikinsa na rawa. Baki san wata nawa yana yin asusu kamin ya tara kuɗin ba. Yana isowa, Talatu, atamfa na sayo miki, haba mu gani, kina cire ta a leda, tana dubawa sai ta tsaki. Ni na ɗauka wata atamfar arziki ce ko wata atamfar ƙwarai. Eh, wannan atamfar Nigerian wax kuma ma abun ban haushi mai tabarma wacce an daina yayinta, su gwaggwama tun suna ƙanana. Dididididi dididi. Ki ji tsoron Allah, don Allah kin masa adalci. Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata in duniya suka sa gaba matanka, to ka faɗa musu ba abokan zama ba ne, kowace ta sayin da dare mata. Wata za ta ce wai me ya faru? Malamai sun yi magana guda biyu. Ɗaya suka ce sun nemi ƙarin ciyarwa ne a wajen Annabi. Me ake cewa ƙarin ciyarwa? Ana miya lami su ce a siyo naman miya, misali kenan. Wannan shine ƙari akan me? Ƙari akan ciyarwa. Wasu malamai suka ce a ɗaya daga cikin su ce ta ce Annabi ya saya mata ɗan kunnen gwal. Annabi bai da kuɗin sayan ɗan kunnen gwal, sai ya siyo mata wanda ba na gwal ba, amma an ɗan masa fenti gold plated. Da ta gani ta ce to ai wannan ba na gwal ba ne, ita na gwal take so. A sanadiyar wannan ne Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in duniya suka sa gaba ya sallame su. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah ya ce wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, ya ku mata, amma in kun zama Allah kuke so da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa daral akhirah, da gidan lahira, to Allah baya saba alƙawari. Fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Lalle Allah ya tanada waɗanda suka kyautata a cikin kula da mai girma. In gwal kike so sawa, runtsa ido, karki dawo maki sa gwal a duniya ba. Kin ga wata ta rataye dan kunnen gwal a kunnanta, ta rataye sarƙar gwal da duwatsun gwal a wuyanta, ta sa munduwa ta gwal a hannunta, tana ɗiban walƙiya a gidan biki. Kar ta tada miki hankali, yi haƙuri, jira, nan ba wurin dawwama ba ne, an kusa a tafi lahira, baki san ma yaushe zaki mutu ba. Jira Allah ya haɗa ku aljanna, sai irin gwal ɗin da kike ga dama shi zaki rataya. Zani ke gani mai tsada, bar wannan, yi haƙuri sai kin je aljanna. Mata aljanna in za ta yi kwalliya, kaya kala 70 take sawa a lokaci ɗaya. Kayan gaba ɗayan su transparent ne, ta bayan kayan ana ganin yadda jinin jikinta yake gudana saboda kyalkyali da kayan suke yi. Zinariyar da mata aljanna ke kwalliya da ita, a kowace awa ɗaya zinariyar tana canja kala sau 70 a kowace awa ɗaya. Mai kika gani mai tsada na shafawa a kyau, baki da kuɗin da zaki siya, miji bai da halin da zai siya miki, ya haƙuri, bari a je aljanna, Allah zai sa miki kwaskwarima da panel beating da wool balance da garan bawul, a canja miki sabon fenti, saboda bala'in kyanki mijinki in zai kwalliya ma fuskar ki zai kalla ya kwalliyar, ba madubi zai kalla ba. A nan duniya akwai matar da mijinta zai kwalliya zai kalli fuskarta ko kusa da ƙwallon tarki ta tsaya zai ga fuskarsa a fuskarta. Yi haƙuri ki je lahira, kyan duk za a tara miki shi a can. Ke dai ki biwa bi Allah, bi mai gida, kyautata masa, tarbiyyanci yayanki, rungumi kishiya, yi mata goma ta arziki da hankalin mai gida ya kwanta. Ki bar wa Allah sauran, ki ga me Allah zai miki a ranar tashin alkiyama. Fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyana, duk wacce ta zo da bayyananniyar alfasha daga cikin ku. Menene bayyananniyar alfasha? Ta zama mazinaciya. Allah ya ce yudha'afu lahal azabu dhi'fain, za a ninka mata azaba ninki biyu in ta je lahira, ji Allah madaukakin sarki. Me yasa aka ce za a ninka mata azaba? Saboda ba daidai take da sauran mata ba. Matar Annabi in ta zina, in ta je lahira, azabar da za a yi wa ba matar Annabi ba ninka mata za a yi. A wannan ya nuna ke Ahlus sunna ba daidai kike da yar bid'a ba, ko daidai kuke? Idan kika saba wa Allah, kika zama fasika, kika lalace, to fushin da Allah zai yi da ke ya ninka fushin da zai yi da yar bid'a, dan bata san addini ba. Ke kuma kin san me addini, an sa ki a makaranta, an koya miki arba'una hadisi, sai kika dawo gida kika yi miji arba'una tsiya. Dan me Allah ba zai babbaka ki ba a lahira? A ita yar bid'a ba koya mata arba'una hadisi ba. Kin karanta muqarrara tauhid, an koya miki Allah shi ke azurtawa, shi